Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Kamar yadda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa a dangane da tahowar ranar rantsuwa da take ta yi da kuma irin ƙudurrukan da waɗanda za a rantsar ɗin suke faɗa a dangane da yanayin yadda suke ɗauka alkawari da cewa idan dai an rantsar da su ga irin abubuwan da za su yi. To haka zalika sauran mabiyansu da waɗanda suke bibiyar suke soyayya a gare su, musamman gwamnoni da kuma su kansu 'yan majalisu da sauran waɗanda aka zaɓa. Lalle babu shakka ana nan ana ci gaba da nuna farin ciki da kuma goyon baya a dangane da hakan. Sai dai daga nan ne kuma irin masu ba da goyon bayan aka hango wata wacce abin ya bawa mamaki daga irin wannan furuci da ya fito daga bakinta. Duba da yanayin yadda take furta irin soyayyar da take wa wannan zababben gwamna na jihar Kano mai jiran gado, wato Abba Kabir Yusuf, wanda ita ba haifaffiyar Kano bace kuma ba mazauniyar Kano bace, wanda ta kai ta kawo ga ta yi alkawarin cewa idan dai har Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar ɗarewa kujerar wannan gwamna, lalle babu shakka ita ma tana mai farin ciki, kuma ta tabbatar da cewa ita Kirista ce kuma za ta dawo ta musulunta. Don haka tana ma yi wa mutane albishir da cewa hakika za ta ziyarci wajen inda ake rantsar wannan, daga nan ita ma za a mai da ita musulma kuma za ta karɓi musulunci, saboda irin soyayyar da take wa Abba Gida Gidan, ba don komai ba sai don hakan. Wannan lamari ya yi matuƙar faranta mutane rai, sai dai mutane suna hango wani ƙalubale daga ɓangaren ita iyayen wannan yarinyar, duba da yake su ma sun kasance Kiristoci ne, wanda ake hangen wani ƙalubale zai taso. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da su kira ba da karawa. Hakika mutane suna hangen kamar wani ƙalubale zai taso daga ɓangaren iyayen wannan matashiya mai kirarin karɓar musuluncin, wanda ta bayyana irin sanadiyar abin da yasa za ta karɓi wannan addini namu na Islama, wanda ta ce wanda take babban so, wanda kuma take ƙauna a zuciyarta, ya samu nasarar haihuwa gwamna, kuma dama can ya yi nasara an haife shi a shi musulmi ne, kuma iyayensa musulmai ne, kuma garin musulmai, haka zalika jihar musulmai, har ya taso a gwamna irin na musulmai. Wanda ta ce ita kuma a rayuwarta ba ta da abin koyi da kuma so in bacin Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Daga zarar da ya ci mulki, ta ce sai da ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi. A don haka yanzu kuma dole ne ta bayyana ƙudurinta wanda yake a cikin zuciyarta, kuma taiwa kanta alƙawari wanda bata bari wani ya je ya kuma faɗa ba, wanda sai ita kaɗai ta bawa zuciyarta abin da yake ciki, wanda kuma ta yi alkawarin kuma ta sha alwashi tun a lokacin baya da ake kada Abba Kabir Yusuf ɗin. Lalle babu shakka ita dai ta alkawarin cewa duk lokacin da Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, to lalle a wajen inda za a rantsar da shi a nan ne ita kuma za ta karɓi addinin musulunci a matsayinta na wacce ba musulma ba kuma ba 'yar jihar Kano ba, haka zalika ba yaren Hausa ba. Amma yanzu dai ita burinta ya kusan cika, duba da dama ta daɗe da wannan ƙudurin da kuma wannan burin a cikin zuciyarta. Ba komai ne zai sa ta karɓi addinin musulunci ba in bacin irin dalilan da ta karanto muku a baya na cewar Abba Kabir Yusuf ya kasance haifaffen jihar Kano kuma haifaffen gari na addinin musulunci, kuma ɗan gidan musulunci, haka zalika jikan musulunci, komai nashi musulunci, kuma ya taso zai zama gwamna a cikin jiha ta musulunci. Hakika wannan abu abin alfahari ne ga mutane, har ta kai ta kawo ne alkawarin karɓar addinin musulunci. Daga ranar da aka ce za a rantsar da Abba Kabir Yusuf, daga ranar ne nima nan zan karɓi addinin musulunci. Jin wannan kalami na wannan matashiyar ya yi matuƙar faranta wa mutane rai, wanda mutanen suke cewa hakika an kafa tarihi a wannan cin mulki da aka yi na jihar ta Kano, wanda ake ganin cewa ba a taɓa yin abin da ya ba da mamaki ba kamar wannan, duba da yanayin yadda Abba Kabir Yusuf ɗin yake da farin jini, har wata ta yi alkawarin cewa za ta karɓi addinin musulunci ranar rantsuwar Abba Kabir Yusuf ɗin, kuma wacce ba 'yar jihar ta Kano ba. Hakika wannan abu ya yi wa mutane daɗi ta wani ɓangaren, sai dai waɗansu kuma waɗanda suke 'yan jam'iyyar adawa suna cewa watakil irin soyayyar da aka yi wa Muhammadu Buhari irin ta za a yi wa Abba Kabir Yusuf iri a rufe, sai an zo kuma ido ya raina fata. Mu dai fatanmu Allah ka sa mu dace. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum, ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran namu ba tare da kakkautawa ba.